Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanun labarai.
To Ibrahim, shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce babu ja da baya a game da kai hari Rafa yayin da ake ci gaba da duba yiwuwar tsagaita buɗe wuta a fadar Isra'ila da Hamas a Gaza. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce akwai yiwuwar nasara tattare da Ukraine yayin da mamayar Rasha ke gabanin cika shekaru 3. Sannan saura kiris tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya kai ga sake karawa da Joe Biden bayan da ya doke Nikki Haley a South Carolina.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa bayan da ya sha, kakakin majalisar dokokin jihar Jigawa wanda aka yi yunkurin tsigewa ya ce an koyi darasi, dama daidan wani karkataccen wani.
Dama haka rayuwa ta ko a gidanka kana tare da iyalanka, musamman mata sama da biyu, irin wannan yana faruwa ga irin wata na ganin bata gamsu ba ko ba a mata adalci, ko a 'ya'yanka sai tunanin cewa wani abu da ake yi kamar an fifita wani akan wani.
Su kuwa 'yan ƙasashen Nijar da Mali da sauransu da ECOWAS ta ɗagewa takunkuma har yanzu suna ta annashuwa da murna, ciki har da Fullo.
Neɗɗo Nigeria ya Niger, neɗɗo Niger waran Nigeria. An na ji daɗi, na jin daɗi sosai.
Kamar kowace ranar Litini, yau ma za a ji shirin Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim Gumel ke gabatarwa, inda yau shirin ke ci gaba da bin diddigin zargin kisan mahaifin wasu da 'yan sintiri suka yi a jihar Katsina, Najeriya. Kafin nan ga kashi na farko na labaran duniya.
Masu sauraro, ga labaran duniya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗa a jiya Lahadi cewa babu fashi kan shirin kai farmaki ta ƙasa a birnin Rafa da ke Gaza da zimmar kawar da mayaƙan Hamas baki ɗaya. Duk da yunkurin masu shiga tsakani na ganin an wato na ganin an cimma sabuwar yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta tsawon mako guda a yaƙin da aka kwashe watanni 5 ana gwabzawa, tare da buƙatar sako mutanen da 'yan Hamas suka yi garkuwa da su. Shugaban na Isra'ila ya ce zai yi zama da kwamitin ƙasar kan lamuran yaƙi domin neman su bashi amincewar shirin kai hari a Rafa. Ya faɗa a wani shirin talabijin na CBS da ake kira Face the Nation cewa da zarar dakarun Isra'ila suka kaddamar da farmakin soji a Rafa, inda fararen hula 'yan Filistinu sama da miliyan 1 suke neman mafaka daga yaƙin, cikin 'yan makonni ne Isra'ila za ta samu nasara a Gaza. Ya ce ko Isra'ila ta yi nasarar kulla yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, za a samu jinkiri ne kawai wajen kai harin, amma tabbas zai faru. Ko da ma ba a cimma yarjejeniyar ba, za mu kai harin, ya faɗa. Amurka ta kasance babbar mai goyon bayan yaƙin Isra'ila da Hamas, amma kuma mai ba da shawara kan harkokin tsaron ƙasa a fadar White House Jake Sullivan ya faɗa a wani shirin gidan talabijin na NBC Meet the Press cewa Netanyahu bai sanar da Washington kan shirin kai hari Rafa ba ko kuma wani shirin kwashe Falastinawa. Sullivan ya ce muna maganar mutum sama da miliyan 1 da suka tattaru a wani ɗan ƙaramin wuri a Gaza a dalilin hare-haren soja a wani wurin. A saboda haka mun bayyana ƙarara cewa bai kamata a kai wani babban farmakin soji a Rafa ba har sai idan akwai shirin kare fararen hula da kai musu, wato da kai su wurin da ba tashin hankali, da ciyar da su, da sama musu sutura da kuma muhalli. To ba mu ga irin wannan shirin a ƙasa ba. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya shaida a jiya Lahadi cewa nasarar Ukraine a yakinta da Rasha ya ta'allaka ne a kan samun tallafi daga ƙasashen yamma. Sannan ya kara da cewa yana kyautata zaton cewa Kiev za ta samu tallafin makamai masu linzami da ke cin dogon zango daga abokan hulɗarta. Da yake jawabi a wani taron manema labarai a Kiev, Zelensky ya kuma shaida cewa ya yi imani Majalisar Dokokin Amurka za ta amince da ba da babban tallafin kayan soji da na kuɗi. Sai dai kuma ya ce Ukraine tana buƙatar a ɗau wannan matakin cikin wata ɗaya. Da yake amsa tambayar da Muryar Amurka ta yi mishi akan yiwuwar NATO ta gayyaci Ukraine babban taronta da za a yi a birnin Washington a watan Yuli, Zelensky ya ce kamar yadda na fahimta, dukkanin membobin NATO suna goyon bayan a ba Ukraine gayyata, sannan kowa ya amince cewa nan gaba Ukraine za ta kasance cikin ƙungiyar NATO.
Wannan matakin na turawa Ukraine gayyata ya danganta da amincewar Amurka da Jamus ne, a cewar sa. Amurka da Jamus ne ƙasashen da suka fi ba da mafi girman kaso na tallafin soji da na kuɗaɗe ga Ukraine. Duk ƙasashen biyu sun fito sun bayyana goyon bayansu kan amincewar Ukraine ta shiga ƙawancen NATO, amma jami'ai sun ce ba yanzu ba.
To, an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu jihar Jigawan Najeriya, inda ga dukkan alamu wata ƙura da ta tashi ranar Alhamis har ta girgiza kujerar kakakin majalisar dokokin jihar, Honorable Aliyu Haruna, ta kwanta kuma ya sha zuwa yanzu. Don haka, ganin ba a rasa darasin koyo ga sauran 'yan siyasa da sauran jama'a ba, wakilinmu a shiyar Jigawa da Kano, Mahmud Ibrahim Kwari, ya tuntuɓi kakakin, sai ya ce.
To, ai ka san irin wannan al'amari dama ita harkar rayuwa a haka take, kuma ba za ka yi kowa daidai ba. Kuma wannan kamar sunna ce ta majalisa. A duk uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, tare muke, har opposition mutum biyu duk tare muke, muna haɗe. Kuma duka ba za ma kai tunanin cewa akwai wani abu da ya faru ko ya yi ƙoƙarin faruwa a majalisar dokokin jihar Jigawa. Abokai ne, tare muke, saboda haka mun ci gaba saboda abu ne guda ɗaya. Kuma kana abu aka ce sama da kaso 2 ko biyu da wani abu bisa uku sun amince, sun yadda cewa kai shugaba ne na gari, kana iya ƙoƙari. Ai wannan is normal. Dama haka rayuwa ta, ko a gidanka kana tare da iyalanka, musamman mata sama da biyu, irin wannan yana faruwa. Kaga irin wani yana ganin wata na ganin bata gamsu ba ko ba a mata adalci, ko a 'ya'yanka su tunanin cewa wani abu da ake yi kamar an fa fifita wani akan wani.
Kamar kenan an sami yanayi na fahimta, an gamsar da wataƙila wasu daga cikin waɗanda suke ganin cewa kamar ba a tafiya daidai, don haka wancan zance na ƙuri'ar lamuncewa da shugabancinka ta biyu ba?
Ƙwarai kuwa, bayan haka su wanda ake tunani ko ake zari tun da abu mai zo ba kamar yadda ake faɗa ne haka, wannan na ga shine ma dalilin da yasa 'yan majalisu suka sake kaɗa min ƙuri'ar goyon baya, domin da ai ana cewa za a yi kaza, za a canza leadership, za a yi waye, amma aka zo saboda haka ma muka zo muka zauna a majalisa jiya, domin ai hutu wannan muke muka baya saboda a tafi oversight, bibiyar ayyuka na gwamnati. Amma kaga saboda wannan jita-jita da ta taso, muga to ya kamata mu dawo mu haɗu mai reconvene, har 'yan majalisu suka yi mun ƙuri'ar goyon baya a majalisa.
Wani irin darasi za a iya cewa wataƙila Haruna Yan Gyatin ya koya kama daga waccan kura zuwa wannan zance na ƙuri'ar lamuncewa da shugabancin?
Eh, darasi ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, idan da wani abu a matsayina na ɗan adam ko a matsayina na shugaba ne checkmating kaina. Na biyu, darasi da ɗauka shine a su al'umman nan da suka amince da ni da har da mai girma gwamna suka yarda da jagorancinmu da kuma muna yin daidai. To kaga wannan shi kaɗai shi ma kamar mizani. Wasu fiye da rabi, ina nufin two-third, sun zo sun ce sun yadda, sun amince abin da nake yi daidai. So wasu kuma suna ganin maybe a tunaninsu, kamar yadda ake jita-jitan masu yunkurin canjawa, a tunaninsu ko ba da nake ba. To kaga daga baya za mu iya kiran junan mu zauna mu ci to tunaninku da kuke wannan me kuke ganin ba mu yi daidai ba, sai mu gyara don a ci gaba, domin ba kowa ba ne a gaban mu. Wallahi jihar Jigawa ce mu a gaban mu. Duka abu na san zuciya ba ma cikin, ba za mu yi shi ba. Ina tabbatar ma zuciyar tafikar da gwamnati da al'ummata yana kan majalisa. Idan ba mu wa gwamnati haɗin kai, mun haɗa kai da mu da gwamnati, mun haɗa kai mun yi abin da ya dace don a ce jihar Jigawa gaba, me amfanin shugabanci ko me amfanin zaɓar mu?
A gaida Mahmud da wannan hira da kakakin majalisar jihar Jigawa. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Aisha da kashi na biyu na labaran duniya.
Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya yi nasara a karo na uku a jere a zaɓen fidda gwani na zama ɗan takarar jam'iyyarsa ta Republican gabanin babban zaɓen ƙasar da za a yi a watan Nuwamba, inda zai sake karawa da shugaba Joe Biden kamar yadda aka yi a zaɓen shekarar 2020, inda Trump ɗin ya sha kaye wajen Joe Biden na jam'iyyar Democrat.
Trump ya yi nasarar doke abokiyar karawarsa ta jam'iyyar Republican ta ƙarshe da ta rage, wato Nikki Haley, inda ya samu wato ƙuri'u kashi 60, ita kuma ta samu 40 a jihar South Carolina, inda ta taɓa zama gwamna daga shekarar 2021 zuwa 2017. Haley dai ita ce jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya a lokacin mulkin Trump. Trump ya yi nasarar doke duk wani da ke da ra'ayin tsayawa takara a jam'iyyar Republican a zagaye na farko da kuma zaɓen fidda gwani, wanda ke ba da dama ga 'yan takara su halarci babban taron jam'iyyar na ƙasa da za a gudanar a lokacin bazara. Sakamakon zaɓen da ya sa wato sakamakon zaɓen ya tirsasa wa sauran 'yan takarar janyewa daga neman zama 'yan takara shugaban ƙasar ƙarƙashin jam'iyyarsa. Sannan Haley, wacce ta rage, wacce ta zo matsayi na biyu da rata mai yawa. Hukumomi da ke goyon bayan sojoji a ƙasar Sudan da yaƙi ya ɗaiɗaita sun toshe hanyar kai agajin jin kai ta tsallaken iyaka a yankin yammacin Darfur, wani mataki da ma'aikatan jin kai da ƙasar Amurka suka koka da shi. Yaƙin Darfur wanda ke kan iyaka da wato yankin Darfur da ke kan iyaka da ƙasar Chadi ya kasance wani yankin da rikicin Sudan ya shafa tun bayan da aka fara yaƙin watanni 10 da suka gabata tsakanin sojojin ƙasar da ƙungiyar RSF ya fi shafa. Sama da mutum 694 ne suka tsere don neman mafaka a Chadi, a bisa bayanan ƙungiyar da ke bibiyar lamuran 'yan gudun hijira ta duniya ta IOM. Amma wasu da dama kuma sun makale a Darfur kuma suna buƙatar agaji. A ƙarshe, hukumomi sun ce wani jami'in sojan Amurka ya banka wa kansa wuta a gaban ofishin jakadancin Isra'ila a birnin Washington da ranar jiya Lahadi. An garzaya da mutumin wani asibiti da ke yankin bayan da jami'an leƙen asirin Amurka suka kashe wutar, a cewar masu aikin kwana-kwana da ayyukan gaggawa a gundumar Columbia ta yanar gizo. Mutumin ya kasance cikin mawuyacin hali, a cewar wani mai magana da yawun ma'aikatar 'yan sandar birnin a jiya Lahadi.
To a gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotonmu na biye. Kamar yadda ba a rasa ji ba, ƙungiyar ECOWAS wadda ta ɗage ma jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso takunkuma ranar Asabar, jiya Lahadi ma ta ɗage takunkuma ma ƙasar Gine. Wannan ya ƙara yawan masu farin ciki da annashuwa da kuma tsokaci kan matakin na ECOWAS. Don haka wakilinmu a shiyar Oyon Najeriya, Hassan Umar Tambuwal, ya haɗa mana wannan rahoton.
Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka, wato ECOWAS a taƙaice, ta cirewa ƙasashen nan huɗu, wato Mali, Burkina Faso, Gini da Nijar da na yi juyin mulkin soja takunkumi. Wasu 'yan ƙasashen da ke zaune a Najeriya sun nuna jin daɗin su a game da cire wannan takunkumin.
Sunana Ya'u Akara Ibadan Akele, ni yana sana'a tireda ne. Gaskiya a matsayina na ɗan Nijar ɗin nan, gaskiya na ji daɗi, dan ni nisan abin da yake kan hanyar boda nan, dan kan iyaka muke. Abin da yake bi yana wuciya da wanda ke shigowa, aka ce wai ba wanda za a yi. Abun nan gaskiya ya takura da, amma yanzu gaskiya abun Allah zai ka saukin sa insha Allah.
To me ya baka sha'awa a cikin wannan ɗage takunkumi da an kai ma waɗannan ƙasashe huɗu, ciki har da jamhuriyar Nijar?
Ai wannan takunkumin da aka samu Nijar shine fi tsananta bisa ga waɗancan, dan na can da wasu ma ba san da ana yi ba, amma wanganan kowa ya san da ana wannan tsananin takunkumin da yake kan Nijar ɗin nan. Dan saboda mutanen Nijar da mutanen Najeriya, idan ka je kan iyaka, in kai mai zuwa wurin ne, ba za ka bambanta ba. Kadin ka tashi da bacci dan Nijar ya shigo Najeriya, kadin ka tashi da bacci dan Najeriya yana cikin Nijar. Dan haka idan ka diba ma sai ka ce wai wannan dan ina ne, baka san ma ko dan ina ba ne a bakin bodan nan.
Ko da yake kana nan zaune a Najeriya, a labarin da kake ji a cikin ƙasar Nijar, da me da me kuke fi shan wahala a kansa?
To gaskiya abin da aka fi yin wahala kansa kamar yanayin abincin nan na kayan masarufin din da ake tsallaka da su. Dan wancan lokacin da aka fara ɗin nan, ka san hatta da kifi ko toki ɗin nan ba Wutan da ake samu sai dai a yi amfani da wannan fodan da yake dan azarta su, kuma babu magani. Magani ai shine mai matsalan ma.
Sunana Kyari Ali Bukar. Gaskiya abu ya yi kyau wallahi. Don wallahi muna cikin ƙunshi wallahi. Saboda kaga ni dai gaskiya fi sabilillahi mutum iyaka Nijar ne da Najeriya. To amma ƴan uwana gaba ɗaya suna cikin Nijar. Saboda kaga yanzu kamar mu aka sawa muke ji sai inda muke jin zafi abun. Saboda muna waya kullum da su, ba ma jin daɗi wallahi. Ko bacci ma yi ba ma samu bacci ma. Amma yanzu Allah ya yarda za mu samu bacci yanzu.
Waɗanne irin bayanai suke gaya muku game da irin kuncin da suke ciki?
Gaskiya Mala Hassan, bayanai da suke yi yana da yawa wallahi. Kaga da akwai Turawa da suke tallafa mana, suna kawo mana abinci, ruwa, mai gyada da sauransu, abubuwa da kala kala, har makarantar su buɗe yaran mu. Ka san mu yayin gudun hijira ne aka ƙwace mana garin mu yau kusan shekara 9 ko 10 da zan ce ba mu da gari. Domin je wannan mutane bayan Allah sun karɓe mu kuma hannu biyu. Amma zuwa ce an sa Nijar ta hukumi, gaskiya ba mu ji daɗi ba. Amma yanzu mun ji daɗi, mun samu ƙarfi. Yan uwana suna Difa, Kinjandi, gaba ɗaya suna can.
Malam Umaru, ɗan asalin ƙasar Burkina Faso, a cikin yaren Hillanci ya nuna jin daɗinsa a game da cire takunkumin.
Min nani belɗum ko ɗum yoofa. Neɗɗo Nigeria ya Niger, neɗɗo Niger waran Nigeria. An na ji daɗi, na jin daɗi sosai, na jin daɗi.
To me yasa ka ji daɗi?
Na jin daɗi, mutane Nigeria yana shigo Niger, mutane Niger yana shigo Nigeria, Burkina yana shigo Nigeria. Muna jin daɗi wallahi.
Idan ba a manta ba, sanya wannan takunkumi dai ya takurawa 'yan ƙasashen Mali, Burkina Faso, Nijar da wani sashe na arewacin Najeriya. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
To a gaida Hassan, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau ma muna kan batun kisan gilla da aka zargi 'yan sa kai na jihar Katsina da yi wa wani bawan Allah. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. A shirinmu da ya gabata mun ji ɗaya daga cikin 'ya'yan wani bawan Allah mai suna Bello Sabon Dawa Zakka da 'yan sa kai na jihar Katsina suka kama shi kuma suka zartar masa da hukuncin kisa. Wa'yanda suka nemi shirin ya bi kadin jinin mahaifinsu. Babban ɗa ga marigayi Rabi'u Bello Sabon Dawa ya ce hakurin 'yan sa kan da aka samar don yaƙi da barayin daji a jihar Katsina suka gayyaci mahaifinsu daga cikin abokansa, inda daga nan sai gawarsa suka samu cikin jini. Ga dai ci gaban hirar da wannan fili da Rabi'u.
Wani zargi ko kuma wani tunani kuke yi sanadiyar har kai ga aka masa wannan kisa?
Wallahi mu dai ba ma tunanin komai, saboda kahin ma wannan haka ta faru da shi, akwai lokacin da sai da barayi suka shiga gida ne da daddare da sunan za su kashe shi, wai yana tare da ma'aikata, har suka ji mashi rauni. Wallahi bai ma daɗe da gama jinye ba.
Yana tare da ma'aikata, mene ma'ana haka kenan?
To ka san su barayi duk in aka ce ma kaman in wani abu ya faru zaka kira ma'aikata ka gaya musu ga abin da yake faruwa, to su wannan abin da suka ɗauke ka kaman kai ma kana tare da ma'aikata ne.
Wato ya shiga dai tsakanin su 'yan ta'adda suna zargin sa, gashi kuma yanzu su ma jami'an tsaron gwamna sun zo sun ma gama da shi gaba ɗaya kenan.
To ai shine mu ba mu san me dalilin da yasa su jami'an gwamnan suka zo suka kashe shi ba. Ai mu ni a tunanina babu wata hukumar da za ta kama mutum ta kashe shi take yanke ba tare da ta bincika ba. To mu wallahi daga kama shi da kashe shi ba a yi minti 15 ba a yanda ake ba mu labari, saboda ni ina gida ƙauye abin ya faru.
Ba a je gaban kotu ba, ba a ɗauki kowane mataki ba, kawai sai dai ji kuka yi kawai an kashe shi.
Wallahi babu wata kotu. To ai mu na yanzu ran kai daɗe, ina misali in amma abu ma ina zaka je ka kai shari'a, tunda waɗannan mutanen yanzu sun kama ka minti 30 ba a babba a zo aka kira yan uwanka ko mai unguwarka, ba a kira mai unguwarka ba, ba a kira yan ƙauyen ku ba, kawai cikin dare an kama mutum an kashe shi, wurin wa zaka je?
Yanzu ya iyalinku, ya kake tare da yan uwanka da sauran iyayenku mata?
To gaskiya yan uwana lafiya na, akwai ƙanai na guda biyu waɗanda suke makaranta allo, akwai kuma guda biyu waɗanda suke makarantar boko. San ma dai uku zan ce, saboda kwanan nan bayan abin ya faru dama kafin mahaifin mai rasu akwai wani ƙane na ɗaya da ya yi wasiyar za a kai shi makarantar allo, shi ma ban daɗe da na kai shi ba. Sai ƙannai na ƙanana yanzu waɗanda nake tare da su.
Kai wace sana'a kake yi?
Ni sana'a gyaran rediyo nake yi.
Ka yi amfani da wannan dama ka yi magana da shi mai girma gwamnan jihar Katsina, shi Dikko Radda, me za ka ce masa kan abin da ya samu mahaifin naku?
To gaskiya domin Allah ina kira ga shi mai girma gwamna da kwaraɗa domin Allah, saboda mu kamar yankin mu domin Allah ya kula da yankin mu. Amma dai ina so in ba shi shawara da dukka ya jama domin Allah jami'an tsaron shi kunne, saboda tsakanin da Allah ni dai a gani na ban dai san me dokar ƙasa ta ce ba, amma ni a gani na bai kamata a ce an kama mutum ba ba binciken komi kawai a kama shi a kashi. Ni a gani na yana da kyau in an kama mutum a bincika a tabbatar da yana da laifi, sannan da hukuncin da doka ta tanada a yanke mashi. Amma ba irin wannan ba, a kama mutum cikin dare kuma cikin daren a ce ba a kiran kowa shaida ko kuma ba a binciken komi kawai a kashe mutum haka. Zai in gani kamar doka ba ta yarda da wannan ba, amma wani ban san tsarin dokar Najeriya da ta ce ba.
Me cikakken sunan mahaifinku?
Sunan mahaifina Bello Hassan sunan shi.
Akwai wani abu da kuke nema ne ko wata diya ko bin jinin mahaifinku, ko kuma shi kenan dai kawai kun?